An ware ranar 19 ga watan Agustan kowace shekara a matsayin Ranar Hoto ta Duniya. An keɓe ranar ce domin nazari kan irin gudunmawar da hoto ke bayarwa a fannoni daban-daban na tarihi da rayuwar ɗan adam da dabbobi da kuma sauran abubuwa. Bakandamiya TV ta zanta da wani fitaccen mai ɗaukar hoto a Najeriya domin bayyana mana irin muhimmancin da hoto ke da shi ga ɓangarorin rayuwa daban-daban.
Sunana Balaraba Uba Abdullahi, wanda aka fi sani da Balancy Photography. Ni ne shugaban rukunin kamfanin Balancy Photography Nigeria Limited.
Ya aka yi aka tsinci kai a wannan sana'ar ta ɗaukar hoto?
To, alhamdulillah, gaskiya it was kind of lokaci mai yawa wanda muka ɗiba wajen muna ɗaukar hoto, kamar aƙalla ni yanzu na kai shekara 30 da fara ɗaukar photography. And kuma as a company na kai shekara 15 a matsayin kamfani. A wannan kuma building da nake, shekara ta 11 nake a wannan wurin.
Wane irin nasarori ka samu da kuma ƙalubale a ɓangaren ɗaukar hoton?
Gaskiya ba abin da zan ce wa Ubangiji sai dai mai godiya, because na samu nasarori wanda ba su taɓa ƙirguwa ba a dalilin harkar photography. A dalilin harkar photography na yi karatu, na yi aure, kuma ba ma irin nasarar da nake kullum alfahari da shi. Yanzu duk inda kika duba za ki ga photographers da yawa. To waɗansu sun ɗauki fashion ne daga wajena, haka kuma waɗansu sun zo wajena sun yi training. Kin ga wannan ba ƙaramar nasara ba ce. A yanzu titi guda, ko in ce miki layi na titi guda da ake gaya min titin Balancy, kin ga wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Yana ɗaya daga cikin nasarori kuma wanda na ƙara samun damuwa shiga cikin harkar kasuwanci na da ake dama da ni a fannin photography da kuma waɗansu ɓangarora da dama.
Ta ɓangaren ƙalubale fa?
To ƙalubale, kullum muna ta ganin ƙalubale kala kala, amma ƙalubale ba sa iya misaltuwa because saboda a rayuwa hatta yanzu yanayi ma da kasuwancin yake tafiya, ana cewa ai waya tana ɗaya daga cikin ƙalubale na masu hoto. Ni a wajena waya ba ƙalubale ba ce. Gaskiya musamman ma dai yanzu za mu iya cewa damuna ce, yanayin business ɗin zuwa ga sai a hankali da kuma yanayin yadda mutane suke ciki. Kuma yanzu rayuwa ce wadda ta zo sai an ci an ƙoshi kafin mutane a ce za su zo su ma yi dubara akan harkar photography. So amma dai wanda suke da upgrading, suke updating kansu, za ki ga duk wannan ba ƙalubale ba ne a wajen mu. So musamman ma a irin haka kawai dai abubuwan da muke fuskanta, ya kamata a ce gwamnati ta tafi tare da mu, domin komai za a dawo a wannan yanayi da ake ciki dole sai da photography. To wannan ƙalubale ne wanda muke ganin sa tare da a ce gwamnati ta daɗa ɗaukaka mu ko kuma ta daɗa haɓaka mana business ɗinmu ta wajen sama mana dama wanda za a iya cewa yau photographer ne kaza, amma an mai yana da wani investment sosai wanda gwamnati ta yi masa, ko kuma an zo an ce an yi empowerment wanda a ce photographers su aka yi wa empowerment, wanda haka yana daɗa janyewa daga mana ƙalubale ko na rashin kasuwanci ko na rashin samun ƙarfin kasuwanci ko kuma haka. In fact dai muna buƙatar a ce an tallafa mana, masu kuɗinmu ko kuma iyayen gidanmu ko kuma gwamnati ta tallafa mana wajen samun mana waɗansu nasarori wanda za mu iya tafiya da su akan harkar tafi da harkar photography.
To wane ɗaukar hoto ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba wanda ka yi?
So ai kusan kullum da duk mai hoto abin da yake ɗauka sai ka yi hoton wedding ko ka yi portrait za ka samu kuɗi. No, sai da na girma, kamfani na yi gaba, na ƙara zuwa classes inda na ƙara samun horo mai ƙarfi kafin na gane cewa eh lallai fa hoton ma ɗaukar biki ko ka je ka ɗauki portrait wani abu ne wanda ba ma a samun kuɗinsa, ba ma a samun kuɗi a cikinsa. Hotunan da suke da ake suke zama wanda suka fi kowanne tasiri akan harkar photography babu documentary da kuma harkar climate change. So in dai kana photographer, a ce ka tafi a harkar wannan ko cinematography, a harkar ka zaɓi irin documentary ko kuma harkar climate change, to ina mai tabbatar ma wannan gurin ba za ka taɓa rasa kuɗi ba kuma ba za ka taɓa rasa ba. Dalili na na faɗa haka, babu duniya yanzu tana ci gaba, tana yin ci gaba ne da harkar tarihi. To in baka harkar documentary ko kuma baka harkar climate change, wani ɓangare ne wanda za ka riƙa portraying in baka sa kanka a cikin wannan yanayin ba, ko kuma kana ɗaukar sakaci a iyaka biki za ka ƙare ina. So biki yana da limit. As a age ina yanzu ban fiye damuwa da in je biki ba. Most of biki a Najeriya ko a Kano. Na fi son ko da biki aka gayyace ni, na fi son in je irin su Chadi ko Niger ko Kamaru, irin wannan ƙasashen da na saba shiga for the documentary. To ina zuwa wedding ɗinsu domin har ga Allah sun fi biya kuma sun fi ba abun da muhimmanci.
Aƙalla ka koya wa matasa nawa ɗaukar hoto?
Aƙalla ba a ƙasara ba. To ba ni da actual accurate number, but amma mutum 10,000 ma za ki iya cewa Balance Photography ta koya musu. Waɗansu sun zo for the class, waɗansu kuma sun zo for sun kalli mu, sun kalli page mu ko sun kalle mu ko sun duba mu, sun ɗauki fashion na photography, ko kuma na koya maka.
Ka kaiwa wajen mutum za mu cewa jikan jika ma ka koya masa photography, dan yanzu su ne suke ta tashi, kuma wannan shine abin alfahari a wajen mu.
Waɗanne shawarwari za ka ba wa masu sana'ar ɗaukar hoto waɗanda suke tasowa?
Shawara ta farko wanda zan ba mai ɗaukar hoto, lallai ya tafi ya training. Idan ka je kai training, ka tabbatar ka daɗa inganta sana'arka, ka riƙe aikinka tsakaninka da Allah da gaskiya. Wannan ita ce za ta kai maka da dukkan nasarar da kake so ka samu. A na gaya miki, for over 3 decades ina harkar photography, kuma ke da kanki kin san cewa na yi nasarori ba kaɗan ba, ba ɗaya ba biyu ba. To gaskiya muka riƙe da kuma amana da kuma tsayawa ka horu akan ayyukan da kake. Idan ka riƙe sana'arka da muhimmanci, babu inda ba za ta kai ka ba. Idan kai washe da ita, sunanka zai ɓace, za a daina jin ka. So ita dai wannan rana ta duniya ta ɗaukar photography wata rana ce special wanda duk duniya ake celebrating wani lokaci wanda lokacin da aka ƙirƙiri wannan hoton. A kuma ƙirƙirarsa kamar wannan lokacin sai aka ce "My favorite pictures", hoton da ka fi so. So duk wani mai ɗaukar hoto wannan ranar yana jiranta domin ya presenting wani hoto wanda yake da ilimantarwa ko kuma yake replacing ko kuma yake magana akan wani abu. Kamar yadda mu muka sani, duk masana sun ce each pictures, kowane hoto ƙwaya ɗaya yana da story to tell. Saboda kai ma ya kamata ka zama kana da wani hoto wanda kuma ka ɗabbaka wannan rana ce. To a banza ma mutane suna cewa ina yin happy birthday balantana kuma World Photography, ranar ɗaukar hoto ta duniya. Da yawa masana ko kuma ƙwararru wanda suka yi shahara akan harkar photography suna ɗaukar wannan rana da kuma muhimmanci. Kamar yadda nake faɗa mutane, mu ma muna da celebration na World Photography wanda za mu yi a Maryam Abacha American University da ke Kano, wanda kuma wannan ba iyaka celebration na photography za mu haɗawa muka yi da kuma photography conferences, wanda akwai lecturers wanda suke shura akan haka, akwai tsofaffin masu hotuna, akwai professors wanda za su ba mu lectures, za su daɗa tunasar da mu domin yadda za mu inganta sana'a. So World Photography tana da matuƙar muhimmanci ga dukkan wani mai hoto wanda yake sana'arta.
To, muna godiya.
Masha Allah, na gode sosai.
Mun kuma shiga cikin al'umma don jin kowane irin rawa hoto ke takawa a cikin rayuwarsu.
To, ni sunana Firdaus Aliyu Adam.
To, Malama Firdausu, yau ce ranar ɗaukar hoto ta duniya. Wani irin tasiri hoto yake da shi a gurinki?
Gaskiya hoto, ina son hoto sosai, saboda son hoto ma da nake shine har ya kama na ce bari in fito in zo in koyi yanayin yadda ake hotuna kala-kala. Tunda shi hotuna da na zo a nan na ji labarin ma cewa akwai hotuna, akwai portrait, akwai wannan dai kala-kala dai, kowanne daban-daban. To shine asalin abin da yasa gaskiya na fito in iya in koyi hotuna.
To, misali yanzu ke a karan kanki, idan kina so a ɗauke ki a hoto, da snap kika fi so a yi miki ko da portrait ko kuma da normal camera?
Eh, gaskiya ina son a yi min da normal camera, saboda zan sa shi a system ɗina, sai mu editing ɗinsa in ga yaya ƙwarewa ta take akan abin da na je na koya. Shi ne son abin da yasa nake so.
To, muna godiya, Malama.
Godiya nake nema.
Sunana Abubakar Rabi, wanda aka fi sani da Papa.
To Papa, yau ce ranar ɗaukar hoto ta duniya. Wani irin tasiri hoto yake da shi a cikin rayuwarka?
Alhamdulillah, gaskiya a rayuwata ni dai hoto yana da matuƙar tasiri, kuma in ce yana kan yin tasiri ƙwarai da gaske, domin na amfana sosai, wasu ma kuma da suke ƙarƙashina alhamdulillah sun amfana akan hoto. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai in ce alhamdulillah akan wannan sana'a ta photography. Ƙwarai da gaske tana matuƙar taimaka mana fiye da tunanin mutane, ƙwarai da gaske.
Gaskiya hoto yana da tasiri sosai, saboda ko ba komai, ko bayan shekara nawa ne, irin da zarar ka ɗauko ko ka kalla, to wannan abin zai dawo maka farko. Komai za ka dinga kalla, sai ka dinga jin wani shauƙi shauƙi sosai a cikin ranka, sai ka ga to kamar ma lokacin wannan abin ya faru. Tasirin hoto kenan a gurina. Ina son hoto ni sosai sosai.
To, za ki ga misali wani za ki ji ya ce ya fi son a ɗauke shi hoto ta snap, wani kuma ta portrait, wani kuma ta normal camera. Ke wanne kika fi so?
Ni dai ina son portrait, saboda portrait komai naka zai fito, zaka fito a can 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 irin asalin yadda kake, ba filter ba komai da komai, irin asalin halittarka. To ni na fi son ɗaukan hoto a portrait gaskiya.
Dr. Idris Salisu Rogo, masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero da ke Kano, ya bayyana mana irin gudunmawar da hoto ke badawa a cikin rayuwar ɗan adam.
Wato a mahanga ilimin sanin halayyar ɗan adam, duk sanda ɗan adam ya zo zai ɗauki hoto ko ya zo a yayin ɗaukan hoto, Yana releasing wani abu da ake kira dopamine a ƙwaƙwalwarsa. Shi wannan dopamine sinadari ne da yake sa mutum ya ji daɗi. Saboda haka sinadari ne suna kiran shi wato pleasure hormone ko excitement hormone. To yayin da ya yi releasing wannan, to lallai zai shiga cikin nishaɗi da farin ciki. Saboda haka ɗaukan hoto yana sa nishaɗi. So yayin da kuma mutum ya zo zai ɗauki hoto da abokiyar soyayyarsa, ko kuma zai ɗauki hoto da wani daga cikin danginsa, ko zai ɗauki hoto da abokin shi da suka shaƙu. To a wannan lokaci kuma hormone ɗin da jiki ƙwaƙwalwar shi take releasing shine oxytocin. Shi kuma wannan oxytocin wato wani hormone ne na soyayya. A wannan lokacin ƙwaƙwalwar shi ta yi releasing soyayya, zai ji cewa yana ƙauna, yana so kuma yana tare da abin ƙaunarsa. Saboda haka zai sha shi ma nishaɗi saboda soyayya aba ce mai sa nishaɗi. Bayan haka, wato idan ya samu wannan nishaɗin, to tana zuwa ita wannan oxytocin ɗin tana zuwa da wani sinadari da ake kira adrenaline. Shi kuma adrenaline wani yanayi ne da in wannan nishaɗi da soyayya da shaƙuwa ya shigo, wato ko bonding ya zo ya shigo tsakani, sai ka ga wato ya harbawa jiki, jiki kuma sai ka ga ya samu karsashi, yana da wani yanayi na soyayya. Saboda haka duk sanda masoyi ya zo ɗaukan hoto ba ka rasa shi da smiling, wato ɗan farin fara'a da faran-faran da nuna wani yanayi na ƙauna. Saboda haka shi hoto abu ne wanda yake nuna ƙauna tsakanin juna. Bayan haka, shi hoto duk sanda mutum ya zo ɗauka, ƙwaƙwalwar shi tana karanta mashi to fa kai yanzu za ka rubuta tarihinka ne ko za ka samar da suranka ne ga wanda zai ganka ko da ba ka gurin. Saboda haka ba wanda yake so ya a gan shi a cikin wani yanayi na muni. Saboda haka sai ya ƙoƙari ya zuƙo kan shi, ya yi ƙoƙari ya fito da duk wani yanayi da zai sa surar shi ta zama abin aminta, abin yabo ga duk wanda ya gan shi bayan baya nan. Saboda haka wannan abun shi ma yana sa mutane farin ciki da nishaɗi. Bayan haka ɗaukar hoto yana wato ƙarfafa zumunci tsakanin al'umma. Duk mutumin da ya zo yake ɗaukar hoto da kai, za ka ga kuna shaƙuwa. Saboda haka idan har akwai ƙiyayya tsakaninka da mutum, in ka matsa da ɗaukar hoto kuna hoto tare, yau zai ganka ya buɗe wayar shi ya ganka, to in sha Allah wannan farin ciki ko kuma wannan baƙin ciki da kuma rashin jituwa zai kau. Allah ya datar da mu.
A madadin gidan talabijin na Bakandamiya, ni Fatima Muktar na Ɗanbatta nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.